Musa na Jega.
Alhaji Basiru Musa na Jega, CEO na kamfanin Bashir Musa Nana and Son Nigeria Limited, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka da za mu so mu ji cikakken sunansa da hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa a wannan kamfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Basiru Musa na, wanda CEO a kamfanin Basiru Musa na and Sons.
Yunwa take ji, shi ne ta ce za ta
Za mu so mu ji tarihin kafuwar kamfani a taƙaice, duba da yanayin lokaci, sannan kuma da hada-hadar kasuwanci da wannan kamfani.
To, tarihi ba wani abu ne, kin san shi lamarin Allah yadda yake. Lokacin da dai na yi karatu na gama a can gida, ni ainihi ba ɗan Kano ba ne, ɗan Kebbi ne, Jega Local Government. Sai na zo Kano, dama akwai yayuna da suke kasuwanci a Kano. Na fara kallon yadda suke kasuwanci da sauransu, har Allah ya kawo mu wannan lokaci. Dama suna harkar textile ne na atamfa, suna oda da sauransu. Muna nan ana yi da sauransu, har Chinese suka zo, muka kulla mu'amala da su, kuma muka ci gaba da mu'amala da su da sauransu. Suna kawo kaya suna ba mu, muna sayarwa, muna siya, muna saisuwa ma jama'a, har Allah ya kawo mu haka. Mu ma kanmu kisan lamarin Allah, mun dai tsinci kanmu ne kawai haka, ba ka san lokacin da Allah zai yi abu in ya tashi yanzu. Na?
Nau'in kayan da kuke gudanarwa.
Kayan da muke saidawa, muna saida cikambi, Holland, Jaba, Golden, ga su nan dai da dama. Duk ga su nan kalolin kayayyaki kowanne, Glory, Hibatex, duk akwai kaloli. Muna da kaya wanda muke saida ya kai kila kala 10 haka misali in ce.
Ranka ya daɗe, kuna yin odar kaya da kanku ne ko kuma kuna sara ne a gurin 'yan kasuwa?
A muna oda kaya da kanmu daga Chinese. Za mu ba 'yan China oda na zanukan da muke so su bugo. Idan kaya ya zo, mu zo mu biya kuɗi, mu ɗauko mu kawo muku, mu saida ma 'yan kasuwa.
Ya yanayin hada-hadar ku da kwastoma?
A alhamdulillah, gaskiya hada-hadan mu da kwastomomi muna samun nasara sosai, saboda ana zuwa ana son kayan mu, saboda kayan mu kaya ne mai quality gaskiya. Duk wanda yake neman kaya mai quality mai kyau a kamfanin Kafsa, a Faksa a Kantin Kwari, to gaskiya ya san kayan Faksa mai kyau ne. In dai yana son kaya mai kyau, to shi zai saya.
Wane shawara kake da shi ga abokan kasuwanci?
Abokan kasuwanci na, shawarar da zan bayar shine gaskiya kowa ya riƙe gaskiya, ya yi abu mai kyau, saboda ita kasuwa idan ka yi abu mai kyau, to shine za ka ɗore har koyaushe idan Allah ya taimake ka. Amma idan ka yi abu wanda ba mai kyau ba, to sai ka ga ko da ka samu nasara, daga baya nasarar ta zo ta tushe. Amma yin gaskiya da abu mai kyau, to shi zai tabbatar da nasararka.
Ranka ya daɗe. A aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Ƙarƙashin wannan
Kamfani, eh.
To, aƙalla a ƙasar gaskiya wannan kamfanin a ƙarƙashin shi akwai mutane, sai dai in ɗan ƙiyasta, amma ni kaina ba zan iya cewa ga adadin su ba, saboda suna da yawa. Yawa, a ƙiyasi za su kai mutum ila sama da 50 haka misali, saboda ai ba wannan ne kawai branch mu, nan ne babban branch mu. Akwai wani nan gidan Ɗan Zita, akwai gidan Gona Maraɗi, muna da kantina, akwai Unity Road, akwai Amana House, muna da kantina da dama da kamfanin Faksa.
Wane shawara kake da shi ga abokan kasuwanci da kuma matasa?
Matasa, ai abokan kasuwanci na ba su shawara.
Eh, matasa.
Matasa, eh to kin ga ga su nan muna da su, wannan duk matasa ne wanda muke aiki da su. Kin ga matashi ba zai yi ya ce ya zauna ba aiki ba. Ya kamata idan ka shigo kasuwa, ita kasuwa ta Allah ce. In dai har ka shigo da niyya mai kyau, to Allah zai haɗa ka da wanda za ku yi mu'amala da shi ta gaskiya, har ka samu ka cimma nasara.
To ranka ya daɗe, za mu so ka tallata wannan kamfani ga masu kallo da sauraro, duba da cewa dai babban kamfani ne. In dai mutum na shiga wannan kasuwa mai albarka ya san kamfanin, amma za mu so mu ji daga bakin mai girma ciyaman.
To gaskiya ba alfahari ba, kamfanin Faksa kamfani ne wanda yake sai in ce a Najeriya, ko ma kila ba Najeriya, ba a Kano ba, a duniya ma ya karaɗe duniya, saboda muna da kwastomomi a Niger, a Chadi, a Kwatano, dukkan wannan ƙasashen na Afirka duk muna da kwastomomi, suna zuwa sayan kaya kuma suna jin daɗin mu'amala da mu saboda ni kayan mu mai kyau.
Address da lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Address da number waya, idan ka zo Kantin Kwari sai ka ce a nuna ma kantin layin 'yan nono.
Muna da address, akwai kati na wanda muke ba mutane masu buƙata. Idan ka zo layin Nono, da ka ce a nuna maka ta Basiru Musa na Anson, za a nuna maka kowane branch.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Number waya to 08037965259. Sannan akwai sauran manajoji na suna na manajoji, ana iya amfani da su. Dan ni za a iya kira na wataƙila ko bana nan, ko na je China, ko na je wata ƙasa ba a samu, amma su koyi suna nan.
Masu kallo da sauraro, ana muka kawo ƙarshen
Yauwa, sorry, bari mun talla. Ina so zaka ce ni ne Alhaji wani mai kamfanin kaza wanda ke Kantin Kwari, wanda nake sayar da kaza da kaza, sai ka faɗi abubuwan da kake sayarwa. Mu je minti ɗaya. Mu je.
Ni ne Alhaji Basiru Musa na mai kamfanin Basiru Musa na Anson, wanda yake sai da atamfa, faksa da cikambi da Holland da Kwadibowa da duk sauran dai nau'i na atamfofi, duk muna sai da su a nan Kantin Kwari.
Ya yanayin mu'amala ku da kwastoma?
Alhamdulillah, kwastomomi sun gamsu da mu saboda sun yarda da kayan mu, sun san kayan mu mai kyau.
Duk mai buƙatar kaya, yauwa, zai iya samun kayan nan cikin sauƙi ko adadin mutum?
Insha Allah muna da sauƙi sosai, ga sauƙi ga kyau kuma.
Lambar waya da adres ga mai neman ƙarin bayani.
Lamba waya 08037965259.
Adres.
Address kuma Kantin Kwari, layin 'Yan Nono, 'yan kafintoci, da ka zo kantin Basiru Musa na.
Kana kira ga kwastomomi masu haɗa lefe su shigo su garzayo.
Insha Allah duk mai son haɗa lefe ya zo, suna son zuwa a yi dama. Sai dai muna son su ƙara tahowa, suna ta zuwa kuma za a haɗa cikin sauƙi ba wahala.
Wannan kamfani yana nan ci gaba da zamanantar da.
Insha Allah, insha Allah duk komai akwai shi, har mai gwal da duk a tafi da kike so akwai ta nan insha Allah.
Masu kallo da sauraro, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Basiru Musa Nana Anson da ke layin 'Yan Nono, inda suke hada-hadar atamfofi, all kind of atamfa.
Nana
In ka zo kamfanin za ka same ta da masu buƙatar ɗaiɗai ko sari, har masu suna haɗa lefe. Sannan ba iya na gida Najeriya suke dealing da kwastoma ba, ba abin da yake ba. Gaba ɗaya duniya ko ina suna mu'amala da kwastomomi. Za ku same su cikin farashi mai sauƙi da kuma rahusa. Sannan ko da gobe ɗin kayan ku za su je ku inda kuke so cikin kwanciyar hankali ba tare da wata matsala ba. Za ku same su a lambobin waya kamar yadda kuka ji daga bakin ciyama. Mun gode.
Ga manajan su zai ƙara faɗin lambar su.
Bara masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji.
Sorry.
Da sauraro, kamar yadda kuka ci tattauna mu da bakin mai girma ciyaman, za mu ci da bakin mai girma manaja. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da matsayinka a wannan kamfani.
Sunana Umar Abdullahi, ni ne manajan wannan shagon.
A da hada-hadar da kuke gudanarwa
A wannan kamfani namu muna
Wannan kamfanin namu muna hada-hada iri daban-daban, sannan kuma muna da muna da
Atamfofi.
Muna da atamfofi, jaba, muna da jaba, muna da
Ok, kada Allah kira muna shau sai ya kira muna.
Yawa, za a iya samun mu a wannan number waya. Faɗi number waya da address ɗinka, number card.
070 34 32 95 44.
Address.
Address nan layin ɗin nono, ka zo nan layin ɗin nono ka ci kantin Alhaji Basiru Musa Nana, za a kawo kayan.
Mun gode.
Mun gode.